To duk da cewar gwamnatin Najeriya na kare matakinta na karɓar bashi da take ci gaba da yi domin aiwatar da manyan ayyuka da kuma cike giɓin kasafin kuɗi, sai kuma uwa uba baiwa darajar naira kariya. Anya ko dakta ba tafka da warwara ake yi ba kamar yadda wasu ke tunani?
A zahirin magana shine a mun shiga matsaloli fa masu yawa fa. Tun da ƙasar nan ta zamanto bashi tun farko ya ci ƙarfinmu, duk abin da za mu samu a wajen biyan bashi da kuɗin ruwan bashi ya fi ƙarfin gwamnatin, ya fi ƙarfinmu. To kuma lokacin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki bara, daga hawarsa ya ƙara farashin man fetur. To ka gani a gani na da wannan waje ya kamata ya cike giɓin gaba ɗaya duk wasu basussuka da ake bin mu, don tun kafin a ƙara dama ai akwai farashin fetur ɗin ai. Da kuma wannan ake biyan wancan bashi.
Dakta, in na fahimce ka, kana nufin kamar kuɗin da aka yi tsimi da tanadinsu bayan da aka cire tallafin man fetur. Kamar misali za a tara naira tiriliyan 10 a samu rara. Kenan a yi amfani da su sai a biya bashin.
Alal hakika ne abin da nake nufi kenan, domin ko a wancan lokaci a watannin ƙarshe da shugaba Muhammadu Buhari zai rage mishi a mulki a watan 4 da watan 5 wadda ya sauka. To a wannan lokacin ana kiyasin cewa a kaso 96 ne na gaba ɗaya kuɗaɗen shiga na Najeriya, wato revenue, ake biyan bashi da shi. Kuma a wancan lokacin farashin man fetur yana kamawa ne daga naira 170 zuwa 100 ko da 80 haka. To amma kaga an maida farashin man fetur naira 700 yanzu. Kaga ya ninka wajen so ukun wancan. Ya kamata duk bashin da aka karɓa ko tiriliyan nawa ne, wannan ninki so 300 ya biya ya cike wancan gurbin. Saboda haka ya kamata wannan ɗumbin ƙari da aka yi ya biya wancan wajen har da rara ma a kansa.
To menene abin yi a yanzu?
Abin da nake dubawa shine yau albashin ƙananan ma'aikata ana ta turka-turkan cewa a biya ma 100,000 ya gagara, wanda 100,000 nan ma ko da wani abu ba ma riƙe mutum zai a wata kwana 30 ba. To amma sai daga sama su kuma manya-manyan sai dai ka ji wane yana so ya sayi jirgin sama ko ya sayi jirgin sama, wane kaza an siya mar motoci kaza manya-manya, ana samu ana makure ƙasa, su kuma sama suna wawura suna gaba da shi. Wallahi in shekara 100 in bashin tiriliyon 1000 za a ci zai kare a waɗannan kashe kuɗin da ake yin su a wancan wajen. Saboda haka ni a gani na idan ana neman a yi maganin wannan abin, a tsuke bakin aljihun gwamnati. Duk waɗanda gata ta musu yawa da jin daɗi a cikin gwamnati a zabge nasu, a biya na ƙananan na ƙasa-ƙasa wanda albashinsu bai kai su ci abinci ba. Sannan a mai da hankali wajen samar da gina tubalin tattalin arziki na ƙasa. Abin da zai gina misali wutar lantarki shi zai tsaida daidaita masana'antu a cikin ƙasa, a bunƙasa noma. Wallahi mun fi ƙarfin a ce wai Najeriya tana zuwa ta ci bashi a hannun kowace ƙasa ce da take duniyar nan, domin mun fi sa arziki.